Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku ji cewa masu garkuwa da mutane sun shiga ƙauyen Maidubu wanda yake a garin Katsina, a local government ta Katsina. Ƙauyen Maidubu dai masu garkuwa sun shiga wannan ƙauye, sun aikata duk abin da suka ga dama suka aikata. Ga dai daga bakin wacce ta kuɓuta ita da ‘'yarta a wannan ƙauye na Maidubu, wacce ita ba ‘'yar ƙauyen ba ce ba, sai dai akwai kishiyar mahaifiyarta wacce a yanzu ita ce kamar uwa a wajenta bayan mahaifiyarta ta rasu. Sai ta je wannan ƙauye domin ta gaida su a matsayinta na mahaifiyarta. Ana wannan hali komai lafiya lafiya lau, kawai aka ji harbe-harbe, katsam hankali ya tashi, jama'a suka ɓuɓɓuya a gidajensu. Amma haka nan wa'annan masu garkuwa da mutane haka suka bi gida-gida. Kafin nan duk mutumin da suka gani a waje idan ya musu sukan kama shi, in bai musu ba kuma sukan kashe shi, mace ce ko namiji. Bayan sun gama zagaye wannan ƙauye kaf, suka ga kowa babu kowa a waje, sai kuma suka fara bi gida-gida suna ɓalla ƙofar mutane su shiga. Idan suka shiga wannan gida su kashe na kashewa, su ɗauki na ɗauka. Babban tashin hankalin ma har fyaɗe suka yi a wannan abun da yake faruwa. Suka yi fyaɗe, suka kashe na kashewa, sannan kuma suka tafi da na tafiya. Ita dai wannan mata mai kallo zai ce, to ya aka ita ta tsira? To haka Allah yake ikonsa. Duk mutumin da ba shi da rabon shan wahala, to fa ba zai sha wahala ba. Haka take ba da labari cewa bayan labarin da aka samu cewa suna bi gida-gida, a lokacin da suka ɓalla ƙofar gidan nan suka shiga, ita dai abin da ta sani shine ta faɗa ɗaki, ba ta san yadda aka ta shiga ƙarƙashin gado ba. Amma a wannan lokaci ba abin da take ambatawa sai la haula wala quwwata illa billah. Tana maƙalƙale da ‘yarta. A cewarta kawai ji ta yi kamar ta farka daga barci. Ta fito daga ƙarƙashin gadon nan tana bi gidan nan, ta ga ‘yan gidan nan an kashe mutum uku, da kishiyar mahaifiyarta da kuma ‘yarta guda ɗaya, sai kuma wani yaro namiji. Ta ci gaba da bibiya ta ga gidan babu kowa, da alama masu garkuwa da mutane sun tafi da sauran wa'annan mutanen. Haka za ta ɗauki ‘yarta ta fito waje, tana zazzagayawa, tana ganin wasu gawawwaki. Ta yi kururuwa, ta yi kururuwa, babu wanda ya fito. Can dai sai ga su mutane suna fitowa tsilli-tsilli da gida. A yadda wannan mata ta bayyana cewa gabaki ɗaya ƙauyen Maidubu, gabaki ɗaya mutanen ba su da yawa. Tunda gabaki ɗaya gidajen ma ba za su fi irin gidaje 200 da wani abu ba. Kuma kusan a waje ɗaya gidajen suke. Ta bayyana cewa haka ta faru, haka aka jama'a suka fito, wannan ya ce an tafi da matata, wannan ya ce an tafi da ubana, wannan kuma ya ce an kashe ɗana, wannan ya ce kaza. Haka za wannan masu garkuwa suka yi wannan ta'addanci da rashin mutunci a wannan ƙauye. To amma abin tambaya shine, wannan abu da ya faru, sun tafi da na tafiya. A irin wannan ƙauyen suna tunanin za su nemi kuɗin fansa su samu? Anya kuwa wa'annan masu garkuwa da mutane ba fakewa suka yi da garkuwa da mutane ba, amma kuma kisa suke yi? Saboda wannan abu ya wuce misali. Ana garkuwa da mutane, ana kama mutanen da ake ganin suna da kuɗi Ko iyayensu suna da hali domin a samu kuɗin fansa. Sai kuma abu yanzu kuma sai ya juya kuma sai garkuwa da mutane kuma ta koma ƙauyuka. Duk da cewa a ƙauyukan akwai masu kuɗi, amma kuma talakawa sun fi yawa. Talakawa sun kai kaso 98 cikin 100, biyu ne kaɗai za a samu masu kuɗi a ƙauyuka. To dai wannan abu gaskiya ya wuce tunani, ya wuce hankali. Wanda kuma a yanzu kuma halin da ake ciki shine a hanyar Abuja zuwa Kaduna zuwa kuma Kano, a wannan hanya motoci gudu suke na rashin hankali, na fitar hankali, ba don komai ba saboda gujewa 'yan kidnapping, ma'ana masu garkuwa da mutane da suke tare hanya, musamman ma wannan hanya ta Abuja zuwa Kaduna wacce ake garkuwa da mutane da dama. Musamman wannan hanya gudu ake na fitar hankali ba don kuma saboda a gujewa masu garkuwa da mutane. Wanda kuma mun samu labari cewa a Kaduna a unguwa wacce unguwa ce sananniya, ba wai ƙauye ba ne ba, nan ma an shiga an kwashi mutane, an yi kidnapping ɗinsu, an tafi da su. A taƙaice dai ba na kira da wata gwamnati akan ta kawo tallafi, saboda ba kawowa ta yi ba. Inda za ta ba da tallafi da ta bayar. Rashin tsaro ya addabi Najeriya, musamman arewacin Najeriya ya addabe su ƙwarai da gaske. Don haka dole jama'a na arewa dole sai kun tashi da addu'o'i kala-kala da alƙunut, sannan kuma ku buɗe kuma ku tsare kanku ga wa'annan mutane wanda a yanzu kai tsaye idan sun dira a gari ko ƙauye ko wani abu, ba sa fitowa haka nan kawai da mutane sai sun kashe na kashewa, sannan kuma su tafi da na tafiya. Haka suke aiwatar da wannan abubuwa na rashin mutunci. Allah ya kyauta, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kare al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Wa'annan masu wannan ɗabi'a idan masu shirwa ne Allah ka shirye su, in kuma ba masu shirwa ba ne ba Allah kai ka fi mu sanin, ka fi mu sanin yadda za ka yi da su, kuma ka fi mu sanin yadda za ka yi maganin su. Allah ka tsare mu, ka tsare rayukanmu, ka tsare addininmu, ka tsare mutuncinmu. Masu kallo, kada ku manta kuna kallon wannan bidiyo ne a Magana Ɗaya TV, wanda suke nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma kuma faɗakarwa, sannan kuma suke wa'azantarwa, haka nan kuma suke zaƙulo muku labarai da ɗumi-ɗumin su. Da wannan nake cewa sai mun sake haɗuwa a wani.